Don da ya kawo min love story yanzu zan ce to director, wai me ka gani ne ba za a bani dan daban nan ba ne ba, ni ma in gwada eh ya ne.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu mai taken Daga Kannywood. Shirin Daga Kannywood har kullum shiri ne wanda yake tattaki kafa da kafa domin tattaunawa da jarumai waɗanda suka shahara a fannin wasannin kwaikwayo, haɗi da producers, directors, kai har ma da editors. A daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu. To masu kallon mu, a yau sai muka garzaya muka tattauna muku da wani shahararren jarumi wanda aka fi sani da Shamsu Dan Iya. Sai ku biyo mu don gani tattaunawar tamu za ta kasance tare da ni, Amina Bello Abbas.
To, salamu alaikum jama'a, sunana Shamsu Dan Iya kamar yadda kuka sani. Eh, na fara fim ne daga 2009 zuwa yanzu. Eh to, gaskiya tun lokacin ina secondary school, bana mantawa ina JS3 lokacin. So yawan kallon fina-finai haka. So daga lokacin na fara picking interest bayan ina JS3 kenan. So ina yawan ta kallon fina-finai haka, daga lokacin sai na fara jin sha'awan ya kamata ni ma na yi joining haka. So in aka zo ma irin dan wannan cultural abubuwan da ake na school, irin activities ɗin na rawa waye, duk sai na rinka shiga ciki saboda ni ma na samu na gana goge. Ba za su wuce guda shida ba. Ai mana, akwai fim ɗina Ƙanina, sannan akwai Gamunan dai na kamfanin FKD, Karki Manta da Ni, Mijin Yarinya, sannan Sarina Mai Shadda Investment da dai makamantansu. Eh to, Karki Manta da Ni. Eh, ni ne jarumin fim ɗin. Eh, ni ne jarumin fim ɗin. In ban shiga ba, which is ana yin haka dai industry duniya, za ki ga jarumi ya zo ya yi item song a fim kuma baya cikin fim ɗin. So za ki kalli idan kika ga kamar yadda labarin jarumin yake, dalili ne ya shigo da ni, tunda akwai award ne aka yi a cikin fim ɗin. So award ɗin kuma dole ana buƙatar jarumai, tunda shi Labarin Jaruma fim ne a cikin fim. To shine kamar an gayyato ni ne a matsayina na jarumi na zo ne live performance a wannan award night ɗin. Eto, ni ma dai abin yana bani mamaki, ni ban sani ba, kuma ni ba wani ƙwararre ba ne a harkar soyayyar nan, ban sani ba. Amma kin san yawanci daraktoci ba yin abin suke kai tsaye ba, suna duba cancanta ne. So akasari idan kika ga sun bani irin wannan role din, so ina ji director zai kalli jarumi dama, ya kalle ka, zai kalli ɗabi'unka, sai ya gane cewa okay, wannan idan na yi amfani da shi a ɓangare kaza zai iya samar da abin da saƙon da daraktan yake so ya tura wa al'umma. To shi yasa suke sana. Amma ni ma dai zan riƙa wa daraktocin nan tambaya, don da ya kawo min love story yanzu zan ce to director, wai me ka gani ne ba za a bani dan daban nan ba ne ba, ni ma in gwada eh ya ne. A no, gaskiya akwai abubuwa, ina yin abubuwa da dama gaskiya, ba fim ba ne kaɗai. Haƙuri ba wai ba ne. Kai, na samu mana, na samu best newcomer, sannan na samu best supporting actor, na samu best actor. So duk categories ɗin award da ake da su gaba ɗaya babu wanda ban taɓa ci ba. Eto, akwai wani statement da yake cewa "You are what you believe." Kin gane me nake nufi? Na yadda da wannan kalmar sosai. Duk abin da kake so ka zama, idan ka bi shi Kai haƙuri za ka zama. Ba na mantawa, farko da na shigo industry ba acting na fara kai tsaye ba. Na fara ne da aikin sauti. Kin gane, sound engineer ne ni. So lokuta da dama, lokaci akwai wani lokaci muna aiki, ba na mantawa, a Kaduna, ana yin Garinmu da Zafi 4, sai yallaɓai ya kallon ya ga na riƙe boom mic, tunda kin ga sa boom mic nake riƙewa ma. Ya kallon ya ce, "Allah sarki, kai haƙuri, wata rana sai labari." So har Allah ya kawo ni wannan matsayin, wani lokaci ina yawan tuna magana. So duk abin da kai haƙuri da shi zai zo ya wuce, wata rana kuma zai zama labari. Amma dai an sha wahala yanda ya kamata. Eto gaskiya za a samu ci gaba kafin ma shekara 10, saboda gaskiya abubuwa sun fara canzawa, al'umma sun fara ganin irin kyamarorin da ake amfani da su wurin ɗaukan hoto ya bambanta da na da. Sannan akwai ƙwarewa sosai a ciki. Akasari yanda ake tsayawa ma a kashe kuɗi a fim yanzu, a yi wa fim hidima, ya bambanta da na shekara 2 ma da suka wuce baya. Shekara 2 har can ya bambanta gaskiya. So an samu ci gaba yanzu, don gaskiya in mutum bai da kuɗi yanzu ma ba zai iya yin fim ba. Wannan shine gaskiyan magana. Kuɗi, kuɗi sosai, ba wai a'a kuɗi wadda kin gane me nake nufi. Saboda yanzu gaskiya fim wahalar da ake masa ma ya ɓaci, ana masa wahala fiye da yadda baki a tunani, saɓanin lokacin da suka gabata a baya, wanda za ki ga kowa yana iya fita ya fim. Sai ki ga a Kano lokaci ɗaya ana fim location biyar, different directors, different actors, Kaduna ana yi, Katsina ana yi, Jos ana yi. To amma gaskiya yanzu abin ya bambanta sosai, sai ka yi wa fim hidima yadda ya kamata. Eh to gaskiya alhamdulillah ni ba na samun wannan ƙalubalen gaskiya. So abin da yake faruwa shine ɗaukan waya yana da ya danganta da irin lokacin da kai sa'a ka kira mutum. Kin ga yanzu a misali, yanzu interview muke da ku, za a iya kira na yanzu a waya ban ɗauka ba, kuma idan na gama maybe zan shiga wani abin ko da ba aiki nake ba. Kin ga yanzu so nake mu gama, lokacin sallah yana ta gabato, ana son na je ne sallah, maybe kan ka ce ka idar da sallah ka yi wani abin ka dan manta ka sha'afa. Kin gane me nake nufi? Ko kuma calls din sun yi yawa yadda baka iya bi ka ce a'a dole kowa sai ka kira shi. Amma yanzu in bana komai, in ka kira na waya zan ɗauka. Amma wallahi in dai ka kira na waya ka ga ban ɗauka ba, to gaskiya zai wahala, bana tare da wayan ne, ko kuma dai a lokacin akwai abin da nake yi. Kai, na ji daɗi da kika yi min wannan tambaya. Wato shi so ma yanzu ko samunsa na gaskiya wallahi yana matuƙar wahala. Yanzu bari na baki misali, kamar ke ɗin nan da kike zaune, ni da kaina zan iya wa kaina adalci na gane cewa in dai ba kuɗi ba ne da ke, a in dai ba kuɗi ba ne da ni, wallahi ba zan ma iya tankarar ki ba. Kin gane me nake nufi ai? Idan ko ina da kuɗi zan iya samun soyayyar ki. Kin gane me nake nufi? Amma fa a raina na san cewa idan ba wannan kuɗin nake da su ba, wallahi ba zan same ki ba. So gaskiya akasari kuɗi suna bala'in tasiri a harkar friendship yanzu. Da ne za ki ga mata kawai abin da zai faranta musu shi suke bi. A ma'ana idan zuciyar mace ya kwanta da kai, ba ruwanta da me kake da shi, me zaka. Saboda ai iyayenmu da sun yi aure a tsakaninsu ne kowa bai da komai. Wani lokaci sai kun yi auren ma ake samun arzikin tare. Wannan abin da na yi a tunanina shine daidai. Inda yanzu ana son a nuna maka cewa fa wannan kuɗin shi yake tasiri. Kin gane me nake nufi? Amma a zahirin gaskiya, inda da gaske ne, wannan kuɗin bai kamata a ce na karɓe su na sayar da soyayyar ba. Kin gane me nake nufi ai? Me niyya ne. Nawa? Ni yanzu ina da ɗaya. Eh mana.
A shi ne abin da ya Taliya da mai da yaji. Eh. Shinkafa da tuwon shinkafa miyan kuka. Manchester United. Eto, kullum muna ƙara ba su haƙuri saboda rashin lokacinmu da ba a samu yadda ya kamata, sai an yi haƙuri, shi ɗan adam uzuri ake masa. Kin gane me nake nufi ai? So abubuwan kuma suna zuwa da yawa, wadda wani lokaci baka iya bin su ɗaya bayan ɗaya ka ce zaka kula kowa, wani abin zai shigo maka na rayuwa. Kin gane me nake nufi? So dole sai an yi haƙuri, an ƙara jurewa. Eto, alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori daidai gwargwado saboda ina rayuwa daidai yadda ya kamata, kamar yadda kowane ɗan adam ya kamata ya rayu. So sai dai na ce alhamdulillah. Eh, ƙalubale dama shine ba ka rasa ƙalubale daga cikin masana'anta har wajen masana'anta. Dole wani za ka burge shi, wani ba za ka burge shi ba. Kuma ƙalubalen shine a koda yaushe wasu za su riƙa kallon ka a matsayin mutumin da baka cancanta ba ko baka dace ba. To shi kuma wannan abin kin ga kuskure ne mai girma, saboda shi Allah shi yake komai. Kin gane me nake nufi? Kawai ƙwazonka da haƙurinka da juriya, idan ka riƙe wannan abubuwa zai iya kai ka ga nasara a koma menene a rayuwa. So wannan shi.